Wasu manyan masu faɗa aji a gwamnatin Shugaba Biden na Amurka na ƙara matsa lamba akan Isra'ila a yayin da sojojinta ke mayar da hankali kan zafafa hare-haren bama-bamai a kudancin Zirin. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta nuna damuwa akan irin asarar rayukan da ake, tana mai cewa yayin da Isra'ila ke da 'yancin kare kanta, ana kuma kashe Falasɗinawan da basu ji basu gani ba. Da take jawabi ga manema labarai a Dubai, Ms. Harris ta bayyana irin asarar rayukan da ake. Shi kuwa sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin a nasa martanin cewa yayi akwai buƙatar Isra'ila ta rinka kare fararen hula. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana sakowa da Falasɗinawa wasu takardu da Isra'ila, wato sakowa da Falasɗinawa wasu takardu da Isra'ila ke yi wanda ya ƙunshi batun basu shawara kan komawa tudun mun tsira a Zirin Gaza a matsayin abin kunya.
Not that Israel will direct people towards safe areas, but they will direct.
Wakilin BBC ce babu wani a Isra'ila da zai ce mutane ga wani waje da za su iya tsira, sai dai a tura mutane wajen da babu batun tsira. Mataimakin shugaban Hamas Saleh Al-Aruri ya ce babu wani batu na sauyi akan waɗanda aka kama har sai an tabbatar da batun tsagaita wuta na dindindin. A martanin da ya mai, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba za a daina yaƙin ba har sai an kawar da Hamas kwata-kwata da kuma dawo da sauran waɗanda aka kama gida. Tsohon mataimakin shugaban Amurka kuma wanda ya taɓa lashe kyautar Laureate Al Gore da kuma shugaban Microsoft Bill Gates na daga cikin manyan mutanen da ake kyautata tsammanin za su halarci taron COP28 akan sauyin yanayi a Dubai na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, a yayin da taron zai mayar da hankali akan tasirin sauyin yanayi akan lafiya. Wannan ne karon farko da taron na shekara-shekara zai tattauna akan batun lafiyar al'umma a cikin manufofinsa. Ministocin lafiya daga ƙasashe 65 ake kyautata tsammanin za su haɗu su tattauna akan tasirin sauyin yanayi ga lafiyar al'umma. Ana kuma kyautata tsammanin Bill Gates zai bi sahun Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wajen ƙaddamar da wani sabon tsarin sauyin yanayi akan lafiyar. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mutum guda ya rasa ransa, wasu biyu kuma sun samu rauni a wani harin wuƙa da guduma da aka kai a tsakiyar birnin Paris. Lamarin ya faru ne a kusa da Eiffel Tower. Rahotanni sun ce maharin ya riƙa faɗin "Allahu Akbar." Ministan harkokin cikin gidan ƙasar, cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter, ya ce 'yan sanda sun kama mutumin. Wata majiya daga rundunar 'yan sandan birnin ta ce mutumin da ake zargi da kai harin ɗan asalin ƙasar ne, sannan kuma an san shi da tsantsar kishin Islama da kuma taɓi a ƙwaƙwalwarsa. Shugabannin mulkin soja a Burkina Faso sun dakatar da rarraba wata jaridar Faransa mai suna Le Monde a ƙasar saboda wani sharhi da ta wallafa akan mummunan harin da masu iƙirarin jihadi suka kai a arewacin ƙasar. Ministan sadarwa na ƙasar ya bayyana sharhi akan harin da aka kai a wani sansanin soja a makon da ya wuce a matsayin son kai tsantsa.
The UN says at least 40 civilians were killed, whereas the country's
Wakilar BBC ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe akalla fararen hula 40, yayin da majiyar tsaron ƙasar kuma ta ce an kashe sojoji kalilan. Mahukuntan ƙasar dai sun dakatar da kafafen yaɗa labarai da dama na Faransa a cikin watanni na baya-bayan nan. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Za mu fara ne daga Gaza, inda Isra'ila ke fuskantar matsin lamba daga Amurka a yayin da ƙasar ke ci gaba da tsananta hare-haren bama-bamai a zirin Gaza. Amurka ta ce duk da Isra'ila na da 'yancin kare kanta, amma kuma an kashe fararen hula da dama. Hukumomin lafiya na Gaza sun ce akalla mutum 193 aka kashe tun bayan kawo ƙarshen tsagaita wuta. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da yaƙi har sai Isra'ilan ta ga bayan Hamas.
נעשה הכל כדי להשיבם הביתה. נעשה הכל כדי להשיב
Netanyahu kenan ke cewa domin dawo da dukkanin waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma murƙushe Hamas da tabbatar da kawar da duk wata barazanar Gaza ga Isra'ila. Za mu ci gaba da yaƙi da cikakken iko har sai mun cimma dukkanin manufofin yaƙin.
נמשיך במלחמה עד שנשיג את כל מטרותיה.
Sai dai Isra'ila na fuskantar matsin lamba daga Amurka, inda wasu manyan jami'ai biyu daga gwamnatin Biden suka buƙaci ta yi taka-tsantsan a hare-haren da sojojinta ke kaiwa a kudancin Gaza. Da take magana da manema labarai a Dubai, mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta ce duk da cewa Isra'ila na da 'yancin kare kanta, amma an kashe Falasɗinawa da dama da basu ji basu gani ba. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce hare-haren kan fararen hula zai sauya iƙirarin nasarar Isra'ila zuwa rashin nasara.
Ma'aikatar lafiya a Gaza dai ta ce akalla Falasɗinawa 193 ne aka kashe tun bayan kawo ƙarshen tsagaita wuta ta mako guda a ranar Juma'a.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. Sama da ƙasashe 100 a babban taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya sun rattaba hannu kan alkawarin ruɓanya amfani da sabbin hanyoyin makamashi nan da ƙarshen shekara 10. Taron, wanda wakilai kusan 200 na ƙasashe da shugabannin harkokin kasuwanci da kuɗaɗe da kuma wakilan ƙungiyoyi suka halarta a Dubai na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, an cimma wasu shawarwari tare da kafa wata gidauniya ta musamman don tallafawa shirin samar da makamashi da baya gurɓata muhalli. Najeriya na daga cikin ƙasashen da suka halarci taron, kuma Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
To, wannan taro taro ne karo na 28 da ake yi duk shekara kan ɗumamar yanayi na duniya da kuma yanayin sauyawar yanayi, wanda matsala ce babba yanzu da take fuskantar duniya gabaki ɗaya, wanda ya sa ƙasashen duniya a kowace shekara ake zuwa a tattauna akan hanyoyin da za a bi domin rage tasirin ɗumamar yanayi ɗin nan akan rayuwar mu ta yau da kullum da kuma muhalli namu da kuma harkokin rayuwa.
Waɗanne batutuwa aka tattauna a wajen taron?
To, an tattauna al'amura daban-daban, amma babban abin da yanzu aka fi mai da hankali a kai shine yadda za a rage amfani da ma'adanan da suke ko kuma makamashin da yake ƙara lalata muhalli da kuma kawo zafafar yanayin duniya gabaki ɗaya. To, wannan yasa yanzu ake magana ta ya za a yi a samar da abin da ake kira da sustainable energy, ma'ana wasu hanyoyi waɗanda suke za su samar da makamashi da kuma lantarki ba tare da sun gurɓata muhalli ba. Sannan kuma an tattauna akan yadda za a taimaki ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi ya zamana cewa sun fita daga cikin wannan ƙangi, kuma su ma sun bi sahun manyan ƙasashe na duniya wajen canza akalar amfani da makamashi ba tare da an samu matsala ba.
To, a ƙarshe waɗanne shawarwari aka cimmawa?
To, daga ƙarshe dai akwai abubuwa da dama da aka cimma. Babban abun shine a wannan zama ƙasashen duniya masu ƙarfin arziki sun buɗe wata gidauniya domin tallafawa a wajen samar da makamashi da kuma samar da abubuwan da za su taimakawa wajen alkince muhalli a ƙasashe musamman masu tasowa. Ita ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ita ce mai masaukin wannan taro ta buɗe wannan asusu da ba da gudunmawar dala miliyan 100 domin ganin yadda za a tallafawa ƙasashe musamman masu ƙaramin ƙarfi wajen samar da makamashi mai sauƙi wanda yake kuma mai kyau ba tare da illa ga muhalli ba. A kuma ko mu a Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar ƙarshe ta wannan taro ya bayyana ƙudurin Najeriya na bin wannan sahu na rage amfani da makamashi mai illa ga muhalli, kuma shi shugaban ƙasa ya bayyana aniyar samar da buses, wato manyan motoci na zirga-zirga guda 100 a karon farko waɗanda za su fara amfani da lantarki maimakon amfani da mai. Sannan kuma shugaban ƙasar Najeriya da cansala na ƙasar Jamus sun sa ido wajen sanya hannu da aka yi shi ma dai a nan wajen wannan taro domin ganin yadda za a hanzarta aikin samar da wutar lantarki da kamfanin Siemens yake yi a Najeriya, domin wanda tuntuna aka fara tun gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekara ta 2018, amma har yanzu ba a kammala ba. To, an sa hannu akan yarjejeniyar da za ta gaggauta aiwatar da wannan aiki na samar da lantarki, domin samar da lantarki babbar hanya ce da za ta taimaki masana'antunmu na Najeriya da kuma taimakon waɗannan abubuwa da ake ƙoƙari a yi na rage amfani da makamashi mai illa ga muhalli.
Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaban Najeriya kenan. Cunkoson ababen hawa dai na daga cikin ƙalubalen ɗumamar yanayi, kuma wata ƙididdiga da cibiyar kula da cunkoson ababen hawa ta duniya ta fitar a wannan shekara ta 2023 ta ce Legas ce tafi kowace jiha yawan zirga-zirgar ababen hawa mafi duniya. Riga, babban birnin ƙasar Latvia, shine na biyu a jerin sunayen, sai Tehran, babban birnin ƙasar Iran. Birnin Mexico a Mexico, Mumbai a India da Krakow a Poland sun kasance a matsayi na huɗu da na biyar da kuma na shida. Rahotannin da suka gabata sun nuna cewa samun cunkoso a birnin Lagos kan auku ne a sakamakon halayen direbobi da rashin kiyaye ka'idojin tuƙi da kuma rashin kyan hanyoyi da dai sauransu. Wakilin na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Wannan rahoto da cibiyar ƙididdige yawan cunkoson ababen hawa biranen duniya ya fitar a shekarar nan ya nuna jihar Legas ce ta cire tuta da yawan cunkoson ababen hawa. Kuma a cewar mazauna birnin, wannan sakamako bai zo wa da yawa daga cikinsu da abin mamaki ba.
Ni bana mamaki in an ce Lagos ta fi kowane birni a duniya cunkoso, domin yadda motoci ko ina ka bi za ka ga wuri ya turmuƙe, wurin da ya kamata a ce ka yi tafiyar minti 20 zuwa 30 sai ya ɗauke ka awa 2 zuwa 3.
Kamar sauran ƙasashe masu tasowa, haka ma birnin Legas yake da cunkoson ababen hawa, wanda ake dangantawa da rashin kyawun hanyoyin mota da rashin kiyaye ƙa'idojin tuƙi da dai sauransu. Duk da cewa jami'an kula da hanyoyin birnin na aiki domin takaita ganganci da ajiye motoci ba bisa ƙa'ida ba, to amma wani babban abu da ke janyo cunkoson shine halayyar direbobi da suke ajiye ababen hawansu dab da gefen titi. To koya mazauna jihar Legas suka ji da